Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Bayan shafa kusan kwanaki 10 da ɗaukewar wutar lantarki a arewacin Najeriya, yanzu haka wasu jihohin ƙasar sun samu dawowar wutar. Za ku cewa kuma ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa wato Medecins Sans Frontières a ƙasar Mali ta dakatar da ayyukanta a wani ƙauye. Akalla mutane 11 ne kuma a kashe yayin da wasu sama da 50 suka samu raunuka a ƙasar Mozambique. Wani rahoton ƙungiyar agaji ta Save the Children ya ce yara kusan miliyan 500 ne ke cikin haɗari da kuma fuskantar cin zarafi a wurare da ake fama da rikice-rikice a duniya. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, bayan kwanaki 10 da ɗokewar wutar lantarki a arewacin ƙasar, wasu daga cikin jihohin yankin sun samu dawowar wutar bayan gyaran wani ɓangare da kamfanin samar da lantarki na ƙasar ya ce ya kusa kammaluwa baki ɗaya. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Kamfanin na TCN dai ya ce wani ɓangare na Shiroro Mando wanda yake baiwa arewacin ƙasar lantarki ne samu matsala saboda aika aikar ɓata gari. Ko yaya wasu daga cikin mazauna wannan yanki suka ji da dawowar lantarki a daren ranar Laraba?
An kawo ta daidai around 10 o'clock. So yanzu akwai ruwa yanzu kuma akwai wuta yanzu, kuma pure water gaskiya ta yi sanyi a gari. Mafa gaskiya mun sha wahala fa a Jigawa Dutse. Ba ruwa ba wata pure water, kuma sai dai kawai a sha ruwan zafi ba pure water ba. Amma dai the light gaskiya is not stable. Abin ko sai zama neat. A kawo a doke, a kawo a doke.
At least za mu samu niƙa, za mu samu ɗan feti-feti business da ake yi, kowa zai ɗan farfaɗo aikin shi ya dawo normal. An samu matsaloli da yawa, daman kasan tana da yunwa, to yunwa ya ƙaru domin ba a samu an yi niƙa ba.
Gaskiya kamar yadda muka ji ba daɗi kwana biyu, yadda muka ganta farin ciki kam gaskiya ba a misaltuwa, domin ita ce duk wani rafin asirin mutum da ita muke cin abinci.
Wannan matsala dai ta haifar wa 'yan kasuwa da dama asarar kayayyaki, abin da ya jefa su cikin ɗimuwa sosai. In ji Alhaji Ali Safiyanu Madugu, mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu a Najeriya.
Wato abu ne mara daɗi, kuma an shiga cikin musiba da tashin hankali na wannan rashin wuta da aka samu, a musamman ga mu masu sana'a da sana'ar mu ta dogara da wutar lantarki. Kai ba ma ga mu ba, har gaba kowa da kowa da yake cikin wannan yanki namu na arewacin Najeriya ya samu kansa a cikin tashin hankali da rashin jin daɗi.
Layin wutar da ke tsakanin Shiroro da Kaduna na baiwa jihohin Kano, Gombe, Kebbi, Jos, Kaduna, Benue, Bauchi, Adamawa, Taraba, sai Borno, Kwara da Nasarawa da kuma Yobe hasken na lantarki. Shamsiyya Haruna, RFI Hausa.
A gaishe ki Shamsiya Haruna. Sa'in sa da ake fama da ita tsakanin matatar man Dangote da 'yan kasuwar man fetur a Najeriya a baya ya ɗauki wani sabon salo sakamakon kalaman da shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya yi na cewa 'yan kasuwar ba sa zuwa matatarsa domin sayan man. Sai dai shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN kenan Alhaji Abubakar Mai Gandi ya yi ƙarin haske akan lamarin, ga abin da yake cewa.
Eh, mu kan mu gaskiya dangane da ainihin man da shi Dangote ya ce yana neman masu saye, abin ya ɗarme muna kai ƙwarai da gaske. Duk da dai mu har yanzu ba mu fara sayan kaya da gare shi direct ba, amma muna sayan kaya ga NNPCL, wanda yake a halin da ake ciki yanzu muna bin su kuɗaɗe ya kai 40 billion naira, har yanzu ba su ba mu kaya ba. Sa'an nan yau magana da nake yi, akwai motocinmu suna Dangote Refinery, har yanzu su ma ba su loda kaya ba. Abin ya dame mu ƙwarai da gaske, domin motocin suna nan wurin wajen kwanan su yau 3 ba su yi lodi ba. Sa'an nan kuma gashi ya fito yana cewa yana da mai, bai samu waɗanda za su ɗauki man ba.
Shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN kenan Alhaji Abubakar Mai Gandi. Ƙungiyoyin fararen hula, 'yan adawa da jami'an tsaro na shirin samar da wata gagarumar gamayya da za ta bullo da wani tsari da zai lalubo maɓoyar mayaƙan Boko Haram, guraren da suke kaiwa hari da hanyar da suke bi domin magance matsalar a ƙasashe da ke kewayen tafkin Chadi. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan matakin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da mayaƙan Boko Haram suka kaddamar da wani mummunan hari kan dakarun sojin Chadi, inda suka kashe akalla 40 daga cikinsu.
Gamayyar ɓangarorin jama'ar zai haɗar da wakilai daga ƙasashen Nijar, Chadi, Kamaru da kuma Najeriya don duba gudunmawar da kowace ƙasa za ta bayar da nufin tabbatar da tsaro a wannan yanki. Shekaru 15 ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi suka kwashe suna fama da hare-haren mayaƙan Boko Haram waɗanda ke hana ayyukan kasuwanci da sana'o'i, lamarin da ya durƙusar da harkokin kasuwanci. Da yake bayani a madadin ƙungiyar fararen hula na ƙasashen, wakilin jamhuriyar Nijar, Mara Mamadu, ya ce ba shakka za su bayar da duk wata gudunmawa da ake buƙata, sai dai akwai buƙatar sauran ɓangarorin da ke cikin gamayyar su fahimci cewa fararen hula ba jami'an tsaro ba ne kuma ba sa riƙe da makamai, don haka gudunmawar da za su iya bayarwa tana da iyaka.
A gaida Aisha Shehu Kabara. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa a ƙasar Mali ta dakatar da ayyukanta na wani ɗan lokaci a garin Nampala da ke ƙasar. Wani yanki a tsakiyar ƙasar ta Mali inda buƙatu ke da yawa, kuma a cikinsa ne ƙungiyoyi masu zaman kansu ke taimakawa wajen kulawa da marasa lafiya. Matakin mai tsananin wahala, in ji ƙungiyar ta likitocin ƙasa da ƙasa, wanda aka ɗauka bayan tashin hankali wanda ya shafi ma'aikatanta da kuma mutanen yankin a ranar 14 ga watan Oktoba a garin na Nampala. A yau ake cika shekaru 10 da zanga-zangar da ta kawar da shugaban ƙasar koko tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Blaise Compaore da karagar mulki bayan ya kwa shekaru 27 a jagorancin ƙasar ta Burkina Faso. Abdurrahman Garba shine shugaban ƙungiyar Hausawa ta Burkina Faso, yana mai cewa.
Kamar yadda kuka sani, juyin juya hali ne na jama'a da aka yi a wannan lokacin a shekara 2014, yawa wanda zanga-zangar da jama'a suka yi yawa har wannan juyin juya halin ya kawo yawa ƙarshen shugabancin tsohon shugaba Blaise Compaoré. Jama'ar ƙasa so suke a tafiyar da shugabanci bisa ga tsari yawa da manyan manufofi da za su gyara rayuwar al'umma baki. Jama'ar ƙasa su nuna abin da suke so, shugabanni su kuma su yi nazari, su duba su gani, ya so su yi aiki da haka nan.
Abdurrahman Garba kenan, shugaban ƙungiyar Hausawa ta Burkina Faso. Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Akalla mutane 11 ne aka kashe yayin da wasu sama da 50 suka samu raunuka yayin wata arangama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a ƙasar Mozambique, in ji wani rahoton ƙungiyar Human Rights Watch. Umar Sani, gare ka.
Zanga-zangar ta ɓarke ne a wannan ƙasar ta tsakiyar Afirka tun daga lokacin da aka ayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki Frelimo a matsayin wanda ya lashe zaɓen 9 ga watan Oktoban nan. Gwamman ɗaruruwan magoya bayan an adawa suka sauka a kan titunan birnin cikin ranakin 24 da 25 ga wannan watan, lamarin da ya haifar da arangama tsakaninsu da jami'an tsaro. Cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar Human Rights Watch ta ce mutane sama da 50 ɗin da suka jikata an harbe su ne da tsinin bindiga. Rahoton ya kuma rawaito 'yan sanda takwas da suka samu raunuka a rangamar. Bincike da Human Rights Watch ta gudanar akan wasu ɗaiɗaikun mutane ya tabbatar mata cewa mutane da dama, ciki har da yara ƙanana, sun shaƙi hayaƙi mai sa ƙwalla da jami'an tsaro suka yi amfani da shi. Wata ƙungiya mai rajin kare hakkin bil'adama da tabbatar da dimokuraɗiyya mai zaman kanta a Mozambique, CDC, ta ce mahukuntan ƙasar sun kame sama da mutane 400 waɗanda aka sallami 85 daga cikinsu tun bayan farowar zanga-zangar.
Umar Sani, a gaishe ka. Kotu a birnin Paris na ƙasar Faransa ta yanke wa Eugene Rwamucyo, tsohon likita ɗan ƙasar Rwanda, hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari bayan samun sa da laifin hannu kenan a kisan kiyashi da aka yi wa 'yan ƙasar Rwanda 'yan kabilar Tutsi a shekarar 1994, da cewa an wanke shi daga zargin kisan kiyashi da kuma cin zarafin bil'adama. Hukuncin daga Sana Ndoba, tsohon shugaban hukumar kare hakkin ɗan adam ta Rwanda kuma lauyan wanda aka zalunta a lokacin, ya yi marhaba da haka.
C'est un soulagement de savoir qu'il a été enfin
Abin farin ciki ne samun labarin cewa daga ƙarshe an same shi da laifi. Yanzu dai wasu da suka aikata irin wannan aika-aikar za su fara tunanin makomarsu, yaushe hukunci zai zo gare su, yau ko gobe ko nan da shekaru masu zuwa. Yana da mahimmanci, kuma ina fatan za a ci gaba da zartar da hukunci, saboda kawo yanzu wannan shari'ar Faransa na tafiyar hawainiya, inda aka samu gagarumin jinkiri, don haka a yi ƙoƙarin cike wannan gibi.
Grand retard à tenter de rattraper.
Fasarar kalaman Gasana Ndoba kenan, tsohon shugaban hukumar kare hakkin ɗan adam ta Rwanda.
An yanke wani ɗan adawar ƙasar Senegal ɗan takarar zaɓen majalisar dokokin ƙasar na ranar 17 ga watan Nuwamba hukuncin ɗaurin wata ɗaya a gidan yari. Hukuncin da kotun ta ɗau a jiya bayan kama shi da laifin kin bin doka. Rahotanni da ƙasar na bayyana cewa bayan tsare shi na kusan kwanaki 11 an sallami Bugan Gay, wanda aka bayyana cewa ya nemi sa kai a wani shinge na jami'an tsaro. Bugan Gay, shugaban wata ƙaramar jam'iyyar gamayyar 'yan adawa, ɗan kasuwa kuma mallakin wata jarida, ya sami 'yanci bayan kwanaki 11 da tsare shi. Yanzu haka dai kotu ta buƙaci kotu a garin Tambacounda, babban birnin yankin a gabacin ƙasar, ta umarce shi da ya biya tarar sefa 100,000, kwatankwacin euro 158. Manyan jami'an diplomasiyar ƙasashen yamma a Kenya a yau Alhamis sun yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta binciki wani al'amari game da batun ɓacewar wasu mutane da kuma kisa da ya gudana a 'yan watanni da suka gabata. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashen tara sun nuna damuwarsu kan rahotanni na kama mutane a wannan ƙasa da kuma buƙatar ganin kotu ta yi bincike a kai. Wannan buƙata na zuwa ne daga jakadun ƙasashen Denmark, Finland, Jamus, Ireland, Netherlands, Norway, Sweden, Switzerland da kuma ƙasar yankin Turai, kamar yadda babban kwamishinan Birtaniya ya tabbatar. Firaministan Habasha Abiy Ahmed a yau Alhamis yana mai bayyana cewa ba shi da shawar shiga yaƙi yayin da ake takun saƙa kan yarjejeniyar da ƙasar ta sa ko kuma ta cimma da wani yanki na Somaliya da ya balle. A cikin watan Janairu, Habasha ta bayyana damuwa a kai ganin ta yadda ta buƙaci kulla yarjejeniya da yankin Somaliland na tsawon shekaru 50. Yarjejeniyar dai ta haifar da bacin rai a ƙasar Somaliya, wacce ta ki amincewa da 'yancin kai na Somaliland tun bayan ayyana ta a shekarar 1991. Wani rahoton ƙungiyar agaji ta Save the Children ya ce yara kusan miliyan 500 na cikin haɗari da kuma fuskantar cin zarafi a wurare da ake fama da rikice-rikice a sassan duniya. Rahoton ya mayar da hankali kan halin da yara suka tsinci kansu a shekarar 2023. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
A rahoton da ta fitar mai taken "A tsayar da yakar ƙananan yara", ƙungiyar agaji ta Save the Children ta ce an samu ƙaruwar kashi 15 cikin 100 na take haƙƙin ƙananan yara da ke rayuwa a yankunan da ake fama da yaƙi a sassan duniya. Sama da rahotanni 31,000 ƙungiyar agajin ta samu a shekarar 2023, yayin da a kowace rana ta karɓi rahotannin da suka kai 86 waɗanda suka haɗa da cin zarafin yara da kai musu hare-hare a makarantu. A cewar Musa Chibana, jami'in ƙididdige bayanai a ƙungiyar agaji ta Save the Children, sama da yara miliyan 473 suka fuskanci wannan matsala. Adadin ya haura kaso 1 bisa 6 na yawan al'ummar duniya baki ɗaya. Wani ƙarin take haƙƙi da yaran suka fuskanta shine da ake hana su samun damar isa ga tallafin jin ƙai a Falastinu. Rahoton ya ce duniya ta zame wa yara wani mummunan haɗari a shekarar 2023, kuma laifukan da ake aikatawa a wuraren da ake yaƙe-yaƙe ya yi muni mara misaltuwa.
A ranar Talata mai zuwa ne 'yan ƙasar Amurka ke gudanar da zaɓen shugaban kasa wanda ake sa ran samun wanda zai mai gurbin shugaba Joe Biden tsakanin mataimakiyarsa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Ko to koya 'yan Afirka ke kallon wannan zaɓe? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya.
Ina iya cewa 'yan Afirka suna kallon wannan zaɓen kusan ba wani mai mahimmanci ba sosai ga irin talakawa.
Saboda me?
Saboda a baya mun ga lokacin da shugaba Obama ya hau, za ka iya dibawa menene ƙasar Afirka ta samu. Lokacin da Donald Trump ya hau zuwan shi na farko, kana iya dibawa ma cewa menene ƙasar Afirka ta samu a gwamnatance ma, ba ma a talakawa ba. Kusan duk a lokacin shi babu ma abin da aka samu. In fact, ya ma zo yana cewa zagi ma yake yi baƙaƙe. So lokacin da kuma ita shi shugaba Biden ya zo, za ka iya fahimta kusan duk alƙawuran da ya ɗauka bai cika su ba. Kai daga ƙarshe sai ya zo ma ana sati a zaɓe sannan ya kira shugaban ƙasar Najeriya saboda magana kan shi haɗin kai da suke da shi tsakanin Amurka da Najeriya. So kana iya cewa talakawa a ɓangaren su da kuma gwamnati a gwamnatancin ma kusan duk ba wani abin da aka samu sosai.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa kenan, mai sharhi kan harkokin siyasar duniya. Gwamnatin Spain ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 biyo bayan ibtila'in mahaukaciyar guguwa da ambaliyar ruwa da ta kashe kusan mutane 100 a gabaci da kudancin ƙasar. Ibtila'in ya raba garuruwa daga sauran ƙasar. Wata ɗaya kenan da rabi, wata ɗaya da rabi bayan guguwar Boris wadda ta haddasa mutuwar mutane 23 wacce kuma ta mamaye tsakiyar Turai, kudancin Spain ta sha fama da irin wannan kadara.
Ga wannan ibtila'i na jiya, akalla mutane 95 ne suka rasa rayukansu, kusan dukkansu a lardin Valencia, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. An ayyana kwanaki 3 na zaman makoki har zuwa ranar 1 ga watan Nuwamba.